Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran duniya a taƙaice. An kashe fitaccen ɗan jaridar ƙasar Ukraine Pavel Sheremet a wani harin bam da aka dasa a cikin wata mota yayin da yake shirin tafiya aiki. Mutane biyar sun mutu a China yayin da wani jirgin sama mai sauka a kan ruwa ya yi karo da wata gada a lokacin da ake wani tukin gwaji a Shanghai. An yanke wa matar da aka tuhuma da laifin kashe jariranta huɗu hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 14 a ɗaya daga cikin shari'a mafi muni da ba taɓa gani ba a ƙasar Jamus. Masu wallafa littattafai a China sun sha alwashin ci gaba da sayar da littattafan da ke sukar hukumomin Beijing, duk da cewa wasu masu kasuwancinsa su biyar sun bata yayin da aka fara wani bikin baje littattafai. Majalisar Dokokin Faransa ta kada ƙuri'ar amincewa da tsawaita dokar ta ɓaci zuwa watanni 6 bayan harin da aka kai a birnin Nice. Ƙarshen labaran duniya kenan. Salamu alaikum.